بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai albarka wanda ya daidai da 15 ga watan azumi, wata mai albarka, shekara ta 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 16 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiyya. Za mu ɗora karatun da muke gudanar da shi a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin makarantar Nurul Islam wadda take cikin anguwar 'yan tukwane cikin garin Kaduna State, Nigeria. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da za mu faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da za mu yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Jiya, idan ba a mance ba, mun tuke ne ƙarshen faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qul atuhajjunana fillah wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. A yau za mu tashi insha Allah ta'ala faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: am taquluna inna Ibrahim, a wata qira'a ko a wata qira'a am yaqulun. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am taquluna a wannan qira'a, a qira'atul jamhur am yaquluna, kamar yadda al-Imam Shatibi ya ishara haka: wa fi am yaquluna al-khitab kama ala shafa wa ra'ufun qasr suhbatihi hala. Idan muka yi itibarin qira'an am taquluna, sai ya kasance kamar yadda malamai suka ce am a nan wato ittisaliya ce, wato tana fa'idantar da cewa maganan da ya gabaci wannan ayan wato yana manna ne ko yana haɗe ne da wannan ayan. Da jiya muka karanta faɗin Allah subhanahu wata'ala: qul atuhajjunana fillah wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Wato jayayyan da suke yi a wanda Allah subhanahu wataala ya ce manzo Allah ya musu magana, shin yanzu kuna jayayya ne da mu akan abin da ya shafi lamarin Allah subhanahu wataala? Sai kasance wannan zargi ne na biyu da ake yi ma Yahudawa da Kiristoci. Wato am taquluna inna Ibrahim, shin yanzu ku kuna cewa, jayayya na biyu da kuke yi, kuna cewa wai Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub wal asbat, da kuma ‘ya'yana Annabi Yaqub ko jikoki nasa, ko kuma wato annabawan Banu Isra'ila wanda ba ambace su ba a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda muka yi bayanin malamai a ƙarƙashin kalmar al'asbat, wannan muka ce tana da ma'anoni guda uku, shine abin da suka rinjayar. Kanu hudan aw nasara, shin su sun kasance Yahudawa ne ko Kiristoci? Qul a antum a'lamu amillah, shin ku ne kuke da sani ko kuma Allah, waye yafi wani sani? Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, lalle babu wanda yafi zalunci a doron ƙasa fiye da wanda ya ɓoye wata shahada ko wani ilimi na Allah subhanahu wata'ala bayan ya sanar da shi. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai kasance mai rafkana ba game da abin da kuke aikatawa.
To idan muka ɗauki wannan ƙira'an kenan, am taquluna, taujihin ƙira'an kenan, sai kasance am a nan wato ittisaliya ce. Idan muka ɗauki ƙira'a ta biyu, am yaquluna, sai ya kasance su sun kasance suna cewa, sai ya kasance am a nan wato tufidu al-inqita', sai ya kasance wannan wani magana ne kuma wanda suke faɗa. Ina fata ana tare da ni. Shi yasa malamai suka yi saɓani am a nan wato istifhamiyya ce ko idrabiyya. Wasu malamai suka ce istifhamiyya ce, wasu kuma kamar al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alai ya ishara haka a cikin al-Jami' li ahkamil Qur'an al-Karim. Wasu ka ce kuma wato idrab ne, kamar Sheikh Alama Muhammad bin Salih al-Uthaymin shi ya tafi akan cewa idrabiyya ce, amma al-idrab din sai kasance intiqal al-intiqaliyya, al-idrab al-intiqali, ba idrab al-ibtali ba. Muna da idrab al-ibtali, muna da idrab al-intiqali. Sai kasance intiqali ne daga wancan maganan da aka yi zuwa wato wannan maganan. To wannan ayan da Allah subhanahu wataala yake ce ma Yahudawa da Kiristoci, shin yanzu ku kuna cewa ko kuma su suna cewa? Idan muka ɗau ku kuna cewa, kun ga yayi daidai da atuhajjuna na fillah kenan, sai ya kasance lil khitab. Wannan kuma ita ce qira'a ta su al-imamu wato al-Kisa'i da su Imamu Hamza az-Zayyat da Ibn Amir ash-Shami, shine wa fi am yaquluna al-khitabu kama ala shafa wa ra'ufun, da al-imamu Hafsu an Asim, wanda ya karɓa daga Asim. Sannan jamhurin qurra'u suna karanta am yaquluna, wato su suna cewa. Duka dai zancen yana koma ma wato Yahudawa da Kiristoci kenan. Ina fata ana tare da ni. Wato shin su suna cewa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, sannan da al-asbab. Al-asbab, kamar yadda muke bayani, malamai sun yi ma wannan kalma fassarori guda uku. Su ne ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, ko kuma jikokinsa, ko kuma annabawa waɗanda ba a ambaci sunayensu ba a cikin Alkur'ani mai girma. A batan basira na Yahudawa da Kiristoci suna cewa dukan waɗannan annabawan, Yahudawa suna cewa su sun kasance Yahudawa ne, waɗannan annabawan gabaki ɗayansu. Su kuma Kiristoci suna cewa wato annabawan nan da muka ambata gabaki ɗaya, wai su da Kiristoci ne. To abin ban mamaki da malamai suka yi bayani shine, ai su waɗannan annabawan tun daga Annabi Ibrahim har waɗanda suka zo bayan su Annabi Ismail, su Annabi Ishaq, su Annabi Yaqub, gabaki ɗin su Annabi Yusuf, lokacin da gabaki ɗayansu sun riga Yahudawa da Kiristoci zuwa. Wato waɗannan annabawan gabaki ɗaya har zuwa Annabi Yaqub, gabaki ɗayansu sun riga suwa, wato Yahudawa da Kiristoci zuwa. To idan ya kasance su sun riga su zuwa, to ta ya za a yi su kuma su kasance wato Yahudawa? Tunda misali kai ne yanzu ka zo sai ka ƙirƙiri wata ƙungiya, misali ka sanya mata suna, sai ka ce mutanen da suka riga ka zuwa su ma suna cikin wannan ƙungiya. Kaga wannan ai hankali ma ba zai ba da ba. To ta ya za a yi ku ce annabawan da suka rigaye ku wai su sun kasance suna cikin ku, suna cikin ƙungiyanku, ko suna cikin aqidanku, suna cikin Yahudanci ko suna cikin Kiristoci? Kun ga wannan hankali ma ba zai ba da ba. Wannan ko da jayayya kake da su, kuna jayayya tsakaninka, jayayya ta haɗa ka da wani Kirista ko kuma wani Bayahude, sai ya ce maka ai Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq waɗannan duka da Annabi Yaqub dukan su da Yahudawa ne. Sai an san da zaka ce masu ba ma sai ka kawo mashi wata aya ba ko hadisi, kawai sai ya kawo mashi ansa na hankali. Tunda kun san wata sa'a wasu mutanen in kana jayayya da su, kawo musu dalili na hankali ya fi gamsar da su fiye da ka kawo mai ayoyi da hadisai. To sai ka ce masu, to idan sai ka ce ma shi wannan ba Yahudan ko ba Nasaran Kiristan, sai ka an san da zaka ce masa, sai ka ce to shin wannan Annabi Ibrahim din da Annabi Ishaq da Annabi Ismail da ka ce su da Yahudawa ne ko Kiristoci ne, to da kai da su wane ne ya fara zuwa?
Wane ne suka fara zuwa kafin ku a lokacin da ku kuka fara Yahudancin? Kaga idan ya kawo ma tarihi na lokacin da suka fara addinin su, sai ka ce to ta ya za a yi wanda ya rigaye ka kuma ya kasance shi ya shiga addinin ka bayan ya mutu ma baya duniya? Sai ka ce yanzu kai ne ka ƙirƙiri wata ƙungiya. Idan ka ƙirƙiri wannan ƙungiyar, sai ka ce wanda ya rigaye ka shi ma yana ciki. Kaga wannan ai hankali ba zai ba da ba. Inda wanda suka zo baya suka ce suna cikin wannan addinin nasu, to kaga wannan dama sun zo bayan su ne. Amma mutanen da suka zo gabanin ku, ta ya za a yi su ce ku ce suna cikin addinin ku? Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa, yake zargin su a nan, kuma yake nuna cewa akan aqidar da suke wato aqida ce ta bata. Allah yake cewa: Kul a antum a'lamu amillah, shin ku ne kuka fi sani ko kuma Allah subhanahu wataala wato shine ya fi sani? Wannan Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan gaba ko ya faɗi wannan zance ba wai din yana nuna shi ba wai ya fi kowa sani ba ne, a'a. Wannan uslubi ne na magana wanda tawbih al-iqrari, tawbih al-iqrari haka malamai suka ce, wato zargi ne da wulakantarwa wanda ake masu, kuma wanda ake nuna tabbacin cewa su abin da suke kai wato bata ne kuma ƙarya ne, kuma zargi ne wanda ake masu akan wato tafarki ne wanda suke kai na bata shine. Amma Allah subhanahu wataala ya riga ya san cewa duk duniya wato babu wanda yake kamanceceniya da shi ta ɓangaren kowane ɓangaren abu, ta ɓangaren ilimi ne, ta ɓangaren menene, babu wani wanda zai iya sanin wani abu a doron duniya in ba shi Allah ya yi nufin ya san wannan abun ba. To ballantana Yahudawa ko Kiristoci. To shi yasa da Allah yake cewa shin yanzu wane ne ya fi sani, shin shi ne ya fi sani ko ku ne? Wannan usulubi ne na magana, amma wato na tawbih al-iqrari haka malamai suka ce. Sannan waman azlama mimman katama shahadatan indahu min Allah, nan shi ma malamai ma'abuta ilimi suka rinjayar da man a nan wato nafiya ce. Babu wani a doron duniya wanda yafi wato yafi zalunci fiye da wanda ya ɓoye ilimi wanda Allah subhanahu wataala wato yayi bayaninsa. Idan akwai mai zalunci a doron duniya, babu wanda ya kai wannan zalunci. Shine wanda ya fi kowane zalunci, wanda ga ilimi ya sani, ga gaskiya ya sani, amma kuma sai ya ɓoye wannan gaskiyan ya dinga aiki da ɓata, kuma shi ya san cewa abin da yake ɓata ɗin ne. To wannan babu azzalumi kamar sa. Za mu zo mu yi bayanin hukuncin ɓoye ilimi. Menene hukunci na ɓoye ilimi bayan mutum wato ya sani ko Allah subhanahu wataala ya sanar da shi? Allah yake cewa wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai kasance mai gafala ba akan abin da wato kuke aikatawa. Wannan amma ta'malun a nan jamhurin qurra'u sun yi ittifaqi wajen karanta wannan gaba akan haka din. Amma wato wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, waɗanda suka shuɗe su ne waɗanda qurra'u wato suka yi saɓani akan karanta su. A sabida haka wato wannan gaba na qul a antum a'lamu amillah daidai yake da faɗin Allah subhanahu wataala Allahu khairun amma yushrikun, wanda ya zo cikin suratul Namli, da Allah yake cewa shin yanzu Allah ne wato mafi alkhairi ko kuma abin da kuke bauta masa, kuke haɗa shi da wani wajen bauta? Kun ga Allah subhanahu wataala ya san cewa a dukkan gumakan da ake bauta masu wato ba za a kamanta su da shi ba wajen alkhairi. Ya san cewa dukkan su wato shirme ne kuma bata ne, kuma waɗanda suke bauta masu ranar tashi alkiyama ga baki ɗaya su za a tura su wutan jahannama. Dukkan masu bauta ma abin nan asnam, wato gumaka wanda suke sassaƙa su wato da hannayensu, da su da waɗannan gumakan duka za a gumakan dama za a mai da su turɓaya ne, su kuma za a musu sakamako, za a musu hisabi ranar tashi alkiyama a tura su wutan jahannama. Amma ababen da aka bauta musu su ba su ce a bauta musu ba. Misali yanzu rana da wata da taurari Da abin da ya shafi dabbobi, da masu bauta ma mata, da masu bauta ma gaban mata ma, wato farjin mata, kamar Indiyawa akwai masu wannan shirmen. To waɗannan su in ba su suka ce a bauta masu ba, to su ba su da laifi. Ranar tashi alkiyama za su barranta daga gare su. Shi yasa Allah yake cewa ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijin minan nar. Tunda rana bata ce a bauta mata ba, wata bai ce a bauta masa ba, haka taurari ba su ce ba, haka a shanu, tunda asalin shanu ba ma hankali gare su ba, ko ba haka ba? Haka kuma ma in dai ba irin matan da su suka sun ana bauta masu sun yadda dan a bauta masu ba, ko masu bauta ma gabansu, ko kuma waliyai irin yan ɗariƙo sufaye waɗanda ake bauta musu kuma su sun yadda da wannan bautan. To kaga irin wannan a su idan sun yarda da wannan bautan, to ranar tashi alkiyama da su da waɗanda suka bauta masu ɗin gabaki ɗaya za a tara su a tura su ina? Wutan jahannama. Allah ya tsare ni. Saboda babu wani zunubi a doron duniya wanda malamai ma'abuta ilimi suka ittifaki a kansa cewa idan mutum ya mutu yana aikata shi, idan bai tuba ba, wato sakamakon sa wutan jahannama, shine shirka. Shirka ne kawai. Amma sauran zunubai a mafi yawanci malamai sun ce idan mutum ya mutu akan musulunci, misali yana munafunci, ƙaramin munafunci, ba babban munafunci ba wanda ke kafirci ne, da irin su ƙarya, irin su shan giya, irin su caca, irin su zina da sauransu, waɗannan laifuffuka malamai sun ce idan mutum ya mutu yana aikata su, in dai ya mutu da kalmar shahada, wato yana musulmi, to idan aka masa azaba wutan jahannama gwargwadon laifinsa, wasu malamai sun rinjayar da cewa in dai ya mutu yana musulmi, to za a ciro shi a sanya shi ina? Wato aljanna. Wato tunda dama ya mutu yana musulmi, amma sai an masa azaba gwargwadon wato wannan sabo da yi na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shirka, Allah ya yi bayani cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. A aya ta biyu, wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. Shi yasa Allah ke cewa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Bal la a'budu wa kun min ko fa'budu wa kun min ash-shakirin wa ma qadara Allah haqqa qadri. To saboda haka duk wanda ake bauta masa, sawa'un waliyi ne, wani mutum ne waliyi ne, bayan ya san cewa abin da yake ƙarya ne, dukkan mafi yawanci waliyai 'yan ɗariƙa duk sun san abubuwan da suke shirme ne, ƙarya ne, amma saboda son suna da son ɗaukaka da kuma a son duniya, tunda wasu ana da'a masu da kuɗi, suna samun kuɗi da wannan abin da suke, saboda waɗannan abubuwan, wato sai su ki faɗa ma mabiyansu cewa abin da suke akan suna kan ɓata ne, kuma haka za su mutu fa ana bauta musu, wal iyadu billah. Kamar 'yan Shi'a ne yanzu, 'yan Shi'a mafi yawancinsu, akwai wani ɗan uwa ne, ɗa ne ga Ibrahim Azzakzaki, wanda ɗan Zaria, wanda mun yi karatu da shi. Bawa Allah nan, bal lokacin da yake rubutun, ina ga PhD ɗinsa, a wurina ya zo ya zauna a Sudan. Yake ce man lokacin da farko-farkon tun suna Muslim Brothers, wato su Ibrahim Azzakzaki, da farkon fitowa 'yan Shi'a, tunda kun san sun fito a wannan, da wannan suka yaudara mutane, suna Muslim Brothers, wanda da dama daga cikin malamai masu da'awa a lokacin da masu hamasa na addini duka sun shiga wannan aƙidar a lokacin, suna sukan gwamnati, suna bore, suna menene, har dai usulubai dai kala-kala, har suka tara mabiya sosai. Bayan da suka ga sun yi ƙarfi, sun tara mabiya, to shine sai suka zo suka yi me? Suka bayyana aƙidarsu. To a lokacin da suka bayyana aƙidansu, shi wannan wanda yake ɗa ne ga Ibrahim a Zakzaki sai yake ce mana lokacin mafi yawanci wanda suka gane gaskiya kuma suka nufi Allah subhanahu wataala, su sun bar aƙidar, sun ce gaskiya su ba za su ci gaba da wannan aƙidar.
Amma shi Zakzaky ya san cewa akan kuskure yake, amma ran dare ɗaya ya fito ce shi a gaskiya tun da har an sa shi shugaba na Najeriya da su menene kaza kaza, an ba shi mashari alkhairat na kuɗi da sauransu, a gaskiya in yayi haka su waɗancan mutanen Iran za su ga cewa abin da ya yi kuskure ne, cewa kamar ya ha'ince su. Saboda haka shi yana nan kan bakansa, wato ba zai bar wannan aƙidan da yake a kai ba. Kuma shi ya san da cewa fa wato abin da yake a kai ɓata ne, amma kawai saboda waɗannan dalilai ya zo ya tara mutane ya faɗa musu, sauran abokanansa da sauransu da dama suka mai tawa, suka mai bore, suka ƙyale shi. To saboda haka mafi yawanci ire-iren waɗannan aƙidun shugabannin sun san su abin da suke ɓata ne, amma saboda suna samun wata fa'ida ta kuɗi, misali ana turo maƙudan kuɗi daga Iran da sauransu ƙasashe wanda suke da alaƙa da Shi'a, haka 'yan ɗariƙa kuma suna da mabiya, suna zuwa suna yaudaran mutane, su zo su ce ma mai kuɗi, ai in dai kana son kuɗinka ya ci gaba ya ɗore, ba za ka samu karayan arziki ba, kuma sai ka zo mun baka wata laƙani ko wata addu'a. Sai su yaudare shi ya ba su ƙila miliyan 10 akan wata addu'a ta ƙarya ta yaudara. Mafi yawanci masu kuɗinmu abin da 'yan ɗariƙa suke yaudaran suke abin ban mamaki, musamman waɗanda suke kan tafarkinsu ta aƙidarsu ta ɗariƙancinsu. Ko ya zo ya ce ma wannan mai kuɗin, ai mun lura kana da mahassada, kuma in dai baka kawo kanka ba, wato ka zo ana sauke maka Alkur'ani ko ana kaza da kaza, to lalle mun lura cewa mahassadan nan sun ta so ka gaba, lalle sai sun ga bayanka. Wannan kun ga duka yaudara ce kawai. Shi yasa mafi yawanci abubuwan da suke cikin ɗariƙanci yaudara ce, ba komai ba. Wata ran akwai wani bawan Allah mai kuɗi ne, yana nan area mu, anguwanmu, sai yake ce mani aka waye gari kawai aka ga ya bar wannan anguwa, har kamfani gare shi da sauransu. Sai ya ce mani ai yana zaune ne wani Bafulatani ya kira shi. Da ya kira shi sai yake cewa ya shirya masa kuɗi cikin dare, ga sunan zuwa, za su zo su yi kidnapping ɗinsa. To shi ne gaba ɗaya gidansa na area mu sai ya tashi gidan, sai ya koma can wata anguwa cikin gidajensa. Sai ya ce sirri ne wannan. Kuma abin ban mamaki, ya kira malamai guda ɗaya har guda biyar, duka sun buga mai ƙasa. Ya kira wasu a nan, ya kira wasu a Kano, malamansa na Kano, duka sun buga ƙasa. Kowa ya sa ai bugun ƙasa ko wanda suke da taurari da sauransu. Sun tabbatar masa da cewa wannan magana haka ɗin ne. Saboda haka cikin daren bai tsaya ko ina ba sai garin Kano, saboda su can sun fi ƙwarewa wajen surkullen nan. Ya je ya tara masu kuɗi him ya ba su, suna ta mai addu'a tsawon wata ɗaya. Aka tara almajirai. To kun ga wannan sun ci kuɗinsa, sun yaudare sa, wanda ƙila ma wani barazana ne kawai ake masa, amma ga baki ɗaya shi babu aƙida, babu tauhidi, wanda wannan bugun ƙasan karan kansa shirka ne, shirka ne. Wanda kuma da dama daga cikin wato 'yan ɗariƙa da waɗanda suke karatun allo wato sun yi nutso akan wannan. Akwai wani gwani ɗan Kano ne wanda yake akwai wato sanayya tsakaninmu. Wata ran sai ya kira ni yake cewa, malam, na lura kai zuhuri ta ma yawa, gudun duniyanka ta yi yawa. Ko yake cewa na faɗa ma duka manyan Najeriya ɗaya ne ba mu da alaƙa da su. Sai yake ce mana, kai kana tsammanin wannan alaƙa ta Alƙur'ani ce kawai? Alaƙan da ke tsakaninmu da su shine wato Allah subhanahu wataala ya mani baiwa tun ina yaro. Baiwan da Allah ya mani shine in dai aka zo aka tambaye ni wani abu akan sa'an shi ko neman sa'a ko akan abin da ya shafi arziki na bugun ƙasa, duka taurarin na tun ina yaro na haddace su. Duk bugun ƙasan da zan yi, zaka ga wannan al'amarin ya tabbata. Saboda haka abin da ya shafi mutane masu kuɗi da ke da alaƙa da su na Kaduna, in su sun zo sun ma magana, tun da kai na lura kana da zuhudu wannan ɓangaren, kai ba ga san shi, don Allah ka faɗa mani. Daga Kano insha Allah za mu zo, kuma insha Allah duk ƙasan da za mu buga, da yadda Allah ka ba wannan mai kuɗin bishara sai ya ga sa'a a al'amarinsa. Kuma wannan na taɓa jin wani Malam Jafar, har ma da cewa wai Malam Jafar fa ya ba da wata fatawa mai makamancin irin wannan, cewa wai wannan ba laifi ba ne. Saboda ran da fara zuwa gidan ba Allah nan na kai mai ziyara, na ga gidansa, sai da yanayi mamaki. Na ce, "Algwani, wani kasuwanci ne kake?" Sai ce, "Wannan gida da ke gani," sai ce ma, "Alƙur'ani ne ya janyo wannan gidan, ba komai ba." To kun ga wannan shine wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. To saboda haka wannan gaskiya, babu zalunci a doron ƙasa fiye da mutum ya san gaskiya kuma ya kasance yana ɓoye wannan gaskiya. Saboda haka waɗannan al'amura gabaki ɗaya wato ba sa dacewa. Wannan nau'i ne na yaudara, wanda kuma idan mutum bai tuba ba, haƙiƙa zai haɗu da fushin Allah ranar tashi alƙiyama. Shi yasa malamai ma'abuta ilimi suka fidda fa'idodi a ƙarƙashin wannan aya da muka karanta. A kaɗan daga ciki shine ibtalu da'wa ha'ula il-yahud wan nasara, wato warware ko ɓata da'awan wato Yahudawa da Kiristoci da suke cewa wato Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da tsatso nasa wato sun kasance akan addinin Yahudanci da Kiristanci. Wannan ƙarya ne a gaskiya, babu dalili akan haka, kamar yadda muka tabbatar da akan wato dukkan annabawan da suka mutu, wato waɗanda Allah subhanahu wataala ya turo su, dukkansu sun mutu ne akan aqida ta addinin Musulunci kuma aqida ta tauhidi. Babu wani annabi daga cikin annabawa wanda ya kasance ba Yahude ko wato wanda yake akan addinin Kiristanci. Wannan shine abin da malamai ma'abuta ilimi suka tafi a kai. Sannan fa'ida na biyu da malamai suka fidda, wato haramcin ɓoye ilimi. Idan aka ce haramcin ɓoye ilimi da gaskiya, cewa mutum ya san cewa akan abin da yake aikatawa wato ƙarya ne, amma sai ya zo ya dinga yaudaran mutane, yana zaluntansu, yana cutansu, yana karɓan kuɗaɗe daga gare su ba don komai ba saboda neman duniya, wasu kuma saboda neman shuhura, ɗaukaka, wasu kuma saboda wato neman matsayi. Wannan haramun ne. Da gaskiya da ilimi ɓoye su wato haramun ne. Shi yasa ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda da Sunan At-Tirmidhi da Musnad na al-Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah rahimahumullahu ajma'in. Kuma an karɓo wannan hadithin daga manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As da Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhuma ajma'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dukkan wanda ya ɓoye wani ilimi ko wani gaskiya bayan ya san shi, ranar tashi alkiyama za a sanya masa lijam minan nar. Lijam shine sarƙa ko abin da ake jan dabba da shi kaman doki. Wannan abin da ake sanyawa a bakinsa, wato ana jansa da shi, shine lijam. Za a sanya masa wannan sarƙan ranar tashi alkiyama a bakinsa, sai a yi masa azaba wato da wannan sarƙan ko wannan linzamin, sannan a tura shi wato wutan jahannama. Dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin cewa a baki za a sanya masa, saboda bakin ai shine ya ɓoye gaskiya, wanda ya san gaskiyan, ya san ilimin, amma ya ɓoye sa. Shi yasa azaban nasa daga bakinsa za a fara, wanda shine ya ɓoye gaskiya. Ina fata ana tare da ni.
Haka Allah subhanahu wataala yayi bayanin hukuncin masu ɓoye gaskiya da ilimi can cikin Suratul Baqara: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Babban malami mai tafsiri al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alai a ƙarƙashin wannan ayan yake cewa lalle ɓoye ilimi da dukkan wani nau'i na gaskiya da ilmomi wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da su haramun ne mutlaq. Kuma idan mutum bai tuba ba, wutansa shi sakamakonsa shine shiga wutan jahannama. A haka al-Imam al-Qurtubi ya tabbatar a cikin tafsirinsa al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an al-Karim ƙarƙashin wannan aya. Shi yasa bangarori guda uku wanda yake wajaba mutum ya bayyanar da ilimi. Bangaren farko, idan aka zo ya kasance kana ɗauke da wani ilimi, wannan area anguwan ko wannan garin akwai ƙarancin masu wannan ilimin, to wannan wajibi ne, dole ne ka bayyanar da wannan ilimin. Bangaren farko kenan. Sai na biyu, a zo a tambaye ka wata mas'ala, fatawa ta ilimi, wani ya zo ya tambaye ka, kuma kai ka san an san wannan mas'alan ko fatawan, ka ɓoye an santa ka ƙi ba da ita, ka shiga cikin masu ɓoye ilimi. Ɓangare na uku na wajen ɓoye ilimi shine a mutum ya zo kafiri yana so zai shiga addinin Musulunci, sai ya ce, "Dan Allah ina so ka yi man bayanin addinin Musulunci ya yake." Sai kai kuma ka ɓoye addinin Musulunci, ka ƙi mai bayanin addinin Musuluncin nan, ka shiga cikin masu ɓoye ilimi da gaskiya. Saboda haka ɓangarorin nan guda uku gabaki ɗayansu ɓoye ilimi ne, wanda idan mutum ya mutu yana ɗaya daga cikinsu, to lalle Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin cewa ya tsine masa. Kuma hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata cewa sai an masa azaba da wutan jahannama ranar tashi alkiyama. Muna roƙo Allah ya tsare mu. To saboda haka akwai wasu ɓangarori wannan malamai ma'abota ilimi suka yi bayanin cewa za a iya mutum zai iya ɓoye wani ilimin, wato ya ƙi bayyana shi saboda wata hikima. Kaɗan daga cikin waɗannan ɓangarorin shine idan ya kasance wannan ilimin misali ga al'umma sabo ne, kuma kai baka koyar da su ba, ko kuma ba sabo ba ne amma marjuhi ne, ba shi ba ne rajihi. Kaɗan daga cikin misalai, misali sallar Juma'a. Kaga sallar Juma'a wasu dalilai sun zo cewa za a iya yin ta da ƙarfe irin 9 ko 10 ko 11 na rana. Wasu dalilai sun nuna haka, amma wannan ba shi ba ne marjuh rajihi, ba shi ba ne abin da yake yafi inganci wajen malamai ma'abuta ilimi. Dalilan da suka fi inganci, suka fi rinjaye, shine lokacin da rana ta yi me, wato ta gushe daga sararin samaniya, wato tsakiyan sama. Ina fata ana tare da ni. Wannan su ne wato lokacin da ake sallatan sallar Juma'a wanda jamhuri suke yi a yanzu, shine ya fi rinjaye. Ina fata wadih, ana fahimta. To kaga kai yanzu sai ka kawo wannan hukunci, sai ka zo ka ce ma mutane ai a dalilai sun nuna za a iya yin sallar Juma'a ƙarfe 10. Sai ka tara mutane, ka zo kawai ku kabbara sallah, ku yi sallar Juma'a ƙarfe 10 ko ƙarfe 11. Kun ga wannan kuskure ne. Saboda haka irin wannan dalilan, ko da ka yi wa mutane bayani ya halasta, amma kada ka ce a aikata ɗin, saboda akwai abin da ya fi shi ƙarfi. Abin da ya fi shi ƙarfi shine yin sallan Juma'a bayan zawal na shams, na rana. Ina fata wadi. Shi yasa al-Imam Suyuti yake cewa wa laysa kullu khilafin ja'a mu'tabar illa khilafan lahu haddun minan nazari. Ba kowane saɓani ba ne idan ka kawo zaka ce duka ban abubuwa guda biyu din za a aikata. Da'ima ana karɓan abin da yake rajihi ne. Haka irin sulayya, kun ga layya misali, ka zo ka ce ai ya halasta a yi layya da doki, ko ba haka ba? A na'am, haka din ne, amma me, ai dalilan da suka zo yin layya da kharuf, wato abin nan, menene a Hausance, rago, da siffofinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi bayani, ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfi fiye da su doki da su me waɗannan gabaki ɗaya na su da al'ibil. Wannan waɗanda suka je aikin hajji an fi so su yi da shi saboda me? Saboda wato ya fi girma, saboda namansa za a ana raba shi ga al'umma, suna fa'idantuwa da shi, ko ba haka ba? To kai ka zo ka ce a mu ba mu yi inkarin haka ba, amma me, A dalilan da suka nuna cewa layya da waɗannan abin nan rago ɗin da launin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayani, wato sun fi ƙarfi kuma sun fi lada. An gane ko? Bayan su zai zo wato irin su shanu, sannan ya zo rutuba, sannan su dokin abin da ya sama. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka a irin waɗannan wuraren malamai suke bayani, idan ya kasance ilimin da zaka kawo zai kawo iskali ga mutane, to za ma ka ɗan iya dakatar da shi har zuwa wani lokaci wanda kake cewa in ka yi shimfiɗa tukun, ka yi mutane wannan ilimin, sannan sai ka sanar da su. Amma ka dinga kawo su shawaz gara'ib, bakin abubuwa kana kawo ma al'umma, yana sanya wato rikici a cikin al'umma, wannan bai dace ba. Shi yasa asari ya tabbata na Ali ibn Abi Talib wanda ya zo cikin Sahih al-Bukhari, hadithu an-nas bima ya'rifun, atuhibbuna an yukadzdzaba Allah wa rasuluhu. Wato idan za ku baiwa mutane labari na ilimi, ku ba su da abin da yake wato hankalinsu zai ɗauka. Kada ka kawo wani abin da idan ka kawo shi mutane za su karyata Allah da manzansa. Za ka iya kawo su ce wannan ƙarya ne, kuma ƙila hadisi ne ko wata aya ce, wata fahimta ne ta wata aya, sai ya kasance ya ja suna ƙaryata Allah da manzansa. Haka hadithin Mu'adh bin Jabal, lokacin da maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa Mu'adh bin Jabal, shin ka san haƙƙin Allah subhanahu wataala akan bayinsa da haƙƙin bayinsa a kansa? Sai Mu'adh bin Jabal yake cewa a'a, Allahu wa rasuluhu a'lam. So uku. Sai annabi yake cewa Mu'adh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu, haƙƙin Allah subhanahu wataala akan bayinsa shine, ko haƙƙin bayan Allah da farko akan Allah, haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa, kada su haɗa shi da wani wajen bauta. Sai yake cewa to ka san haƙƙin Allah akan bayinsa idan sun aikata haka? Sai Mu'adh bin Jabal yake cewa a'a, Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai annabi yake cewa Mu'adh bin Jabal, shine idan bayan Allah subhanahu wataala sun bauta masa ba su haɗa sa da wani ba wajen bauta, haƙƙinsu su kuma akan Allah shine wato kada ya musu azaba ranar tashin alkiyama, ya shigar da su aljanna. Sai Mu'adh yake cewa ya Rasulullah, ba zan yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba zan yi ma mutane bushara ba da wannan abin da ka faɗa mani, ba zan faɗa masu ba in yi masu bushara da wannan wato ga al'amari wanda yake mai sauƙi wanda zai sa su shiga aljanna. Sai Allah subhanahu wataala yake, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a'a, kada ka ba su wannan bushara. Kun ga a nan wannan ilimi ne, amma manzo Allah ya hana Mu'adh bin Jabal wato yin bayanin wannan ilimin, saboda inda yayi ma mutane bayanin wannan ilimin, wato za ta iya sa mutane su daina yin ayyuka masu kyau, wato su rafkana, su gafala. To amma daga ƙarshe Mu'adh bin Jabal ya ba da labarin wannan hadisin ƙarshen rayuwansa, tsoron kada ya shiga cikin masu ɓoye ilimi ko masu ɓoye gaskiya. Shi yasa fa akhbara bihi Mu'adh wato fi akhir hayatihi ta'assuman, wato tsoro kada yayi me, kada Allah subhanahu wataala ya kama shi da laifin cewa ya ɓoye ilimi. To kun ga a nan shi ma idan ya kasance ilimin yana da alaka da irin wannan, to mutum zai ɗan iya ɓoye wannan ilimin ko barin bayyana shi har lokacin da yake ganin cewa ya cancanta ya bayyana shi, sannan sai ya bayyana sa. To amma in ba irin wannan wurare ba, baya halasta mutum wato ya ɓoye ilimi. Kuma idan ya ɓoye ilimi shine sakamakonsa wato ranar tashi alƙiyama shine wuta, dole sai an yi masa azaba kamar yadda ayan da muka karanta da hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suka yi bayanin haka. Sannan a fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan wato aya da muka karanta shine wannan ayan tana nuna mana wato Allah subhanahu wata'ala shine fi kowa wato ilimi. Qul a antum a'lamu amillah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya bayanin haka, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Allah yake cewa kuma ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk yawan ilimin da zai kasance 'yan adam suna da shi, madaran ilimi, hatta magabata ire-iren su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wanda suka zo gabanin su, kai tun daga ma annabawa har sahabbai har tabi'ai, atba'ut tabi'in, har a'immatul arba'a da wanda suka zo bayan su, wato dukkan madaran ilimin da suke da shi, Allah yake cewa ma utitu min ilmi illa qalila, wato dan wani ilimi dan kaɗan ne Allah subhanahu wataala ya mana baiwansa, amma madaran ilimi, ilimi mai yawa da dama, Allah subhanahu wataala ya ajiye sa, wato ya ban kansa, bai sanar da mutane ba. Ina fata wadai. Shi yasa ilimi kogi ne, wato wanda bai da, ba za ka iya cewa ka kai iya wato zurfin wato wannan kogin ba, ko wato kogin ilimi. Sannan fa'ida na gaba, tabbatar da siffofi wanda Allah subhanahu wataala ya kore ma kansa a kore masa. Allah subhanahu wataala ya ce shi baya rafkana. To shi yasa a cikin ayatan cikin suratul Baqara yake cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wato gengedi ko bacci Allah subhanahu wataala baya kama shi waɗannan siffofin. To ballantana rafkana. Shi yasa cewa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Sannan wannan aya wato tana raddi akan aljabariya. Masu aqidan jabariya su ne waɗanda suke ganin cewa wato ɗan adam, innal insana mujbir ko mujbar ala amalihi, wato shi ɗan adam wato baya aikata aiki wato da sansa, yana aikata aiki ne da abin da Allah subhanahu wataala ya tilasta shi. Wato dukkan aiki da ‘yan adam suke yi, wato tilasta su ake yi. To saboda haka wannan raddi ne gare su, tunda Allah subhanahu wataala ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, bai kasance mai rafkana ba akan abin da ku kuke aikatawa da san ku, wato ba tilasta maku ake ba. Na karanta.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa bayan ya ba mu labarin annabawa gabaki ɗayansu, wato da ababe da suka faru da yadda suka yi ta jayayya da su da Yahudawa na lokacinsu da Kiristoci, sai yake cewa tilka ummatun qad khalat, waccan dai al'umma ce wadda ta shuɗe, laha ma kasabat, wato abin da ta aikata yana tare da ita na alkhairai da waɗanda suke ba alkhairai ba, kamar yadda Ibnu Atiyya rahmatullahi ta'ala alai ya tabbatar da haka a cikin tafsirinsa al-Muharrar al-Wajiz. Walakum ma kasabtum, sannan ku kuma abin da kuka aikata yanzu ko kuke aikatawa yana tare da ku. Idan na alkhairi ne, za ku gan shi ranar tashin alkiyama, haka idan aka san haka ne, za ku gan shi ranar tashin alkiyama. Allah ya mana bayana cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Dukan wanda ya aikata wani al'amari na alkhairi, ko da dai wannan al'amarin kaman ƙwaron zarra ne, zai gan shi ranar tashin alkiyama. Haka abu mara kyau idan mutum ya aikata, ko yaya yake, komin karancinsa, wato zai gan shi ranar tashin alkiyama. Kun ga da wannan ya ƴan uwa, bai gamata mu dinga gafala ba akan ayyukan da muke aikatawa, komin ƙarancin shi, wato komin girman sa, ranar tashi alkiyama Allah subhanahu wataala ya mana bayanin cewa za mu gansu. Wato dukkan aikin da muke aikatawa, sawa'un manya ne ko ƙanana, Allah subhanahu wataala yake ya mana bayanin cewa lalle za a mana hisabi, kuma za a nuna mana shi a littattafanmu da za a ba mu ranar tashin alkiyama, kamar yadda Allah ya bayani: wa wadi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ranar tashi alkiyama, a lokacin da za a baiwa mutane littafi, wato za a buɗe ma kowane mutum littafinsa na ayyukan da ya aikata. Waɗanda suka aikata saɓo za su ga cewa har ƙananan abubuwa, ɗan ƙarya ƙarya da muke renawa, da gulma, da munafunci, da cin naman mutane, da yaudara, da ha'inci, waɗannan laifuffukan muna rena su, amma ranar tashi alkiyama za a nuna mana a rubuce. To a lokacin da za a nuna ma mujrimun, wanda ba su dace ba, wato wanda za a tura su wutan jahannama, za su ce ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne, har ƙananan abubuwa da muka aikata a duniya, wato ya ƙididdige su, ya kiyaye su, kuma an nuna mana su a yau ɗin nan.
Cewa gashi sun zama na sanadiyan shiganmu wato wutan jahannama. Muna roƙo Allah ya tsare mu. Saboda haka ya ƴan uwa, laifi duk yanda yake ba a raina laifi, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi yake cewa, ko sahabi da yake ba da labari yake cewa, ku kuna aikata ayyuka wanda ku kuna raina su, mu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mun kasance muna ɗaukan su manyan ayyuka ne, ko da dai wannan aikin kamar ƙwaran zarra ne ko kuma wato gashin mutum, wato mu a lokacin Annabi muna ganin su manyan laifuffuka ne. To kun ga da wannan ne bai gamata wato a dinga wato rafkana ba ko a dinga raina laifuffuka. Haka kuma ayyuka masu kyau bai gamata a dinga raina su ba. Dukkan aiki da mutum zai yi mai kyawu ya gamata ya sanya ikhlasi, wato ya sanya yin sa domin Allah subhanahu wataala. Wani aiki da kake rena shi kila shine sanadiyan tsiran ranar tashi alkiyama. Wani kuma aiki da kake ganin babba ne kuma kila sai ka ga bai amfane ka ba, saboda me? Kila baka sanya tsoron Allah da yi domin Allah subhanahu wataala a lokacin da zaka aikata wannan aikin. Kamar yadda jiya muka yi bayani, dukkan wani aiki da mutum zai aikata, ko da ma malamai ma'abota ilimi ire-iren su al-Imam al-Aini da su al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alai a cikin Fathul Bari da Umdatul Qari na al-Imam al-Aini, ƙarƙashin hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Al-Imam al-Aini da al-Hafiz Ibn Hajar suka yi istinbati ƙarƙashin wannan hadithi cewa dukkan aiki da mutum zai aikata, hatta ma al'amura na al'adance, misali yanzu cin abinci, idan mutum ya zo zai ci abinci, kun ga dai ai cin abinci wannan za a iya cewa ba ibada ba ne ko? Tunda mutum kada ma ka ci abincin, idan mutum yana ganin kila ibada ne ko mai wahala, idan mutum bai ci abinci ai shi zai faɗa ma kansa, ko ba haka ba ne? Amma su al-Imam al-Aini da su Ibn Hajar suka ce daidai da cin abinci ko shan ruwa ko wani abu mai kyawu ya burge ka, in zaka ci shi ko zaka sha shi, idan zaka yi da nufin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi karan kanshi za a ba mutum lada karan kanshi. Daidai tufafi yanzu wannan farare, idan mutum zai lazimci sanya tufafi farare da nufin cewa sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda hadisi ya tabbata na Annabi, ilbasu min thiyabikum albayad, wato ku sanya daga tufafin ku wato farare. Wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance wato yana kwadaitarwa ga sanya, in mutum zai sanya tufafi ya kasance majority ko abin na mafi yawancin tufafinsa farare, wannan sunna ne. Haka Umar yake, mafi yawancin tufafin Umar bin Khattab wato sahabi farare ne. Aka tambaye shi saboda me yake, saboda ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar akan haka. To saboda haka daidai da sanya tufafi in zaka dinga sawa, kun ga tufafi ai abubuwa ne na sa wanda ya zama dole kuma na ado, na sutura ne, mutum zai suturta kanshi. Amma shi ma yanzu idan zaka dinga yi domin koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi karan kanshi za a baka lada. Hatta cin abincin nan da su shan abinci, in zaka yi shi, ka yi shi gwargwadon yadda Annabi ya koyar kuma da nufin koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, manyan malamai su al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar suka ce su ma za a ba kalada a kansu. To kun ga wato akwai ababe da dama wanda na lada ne, wanda idan mun yi su domin Allah subhanahu wataala kuma mun sanya ikhlasi a ciki, kuma sannan mun aikata su da koyi, wato iktida'an bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da koyi da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi. Idan mun yi haka din za mu samu lada akan su, kuma za su iya zama sanadiyyan tsira gare mu ranar tashin alkiyama. Allah yake cewa wala tusaluna amma kanu ya'malun, wato ba za a tambaye ku ba akan abin da suka kasance su sun aikata, waɗannan mutanen waɗanda suka shuɗe. Saboda haka wala taziru waziratun wuzar ukhra, wato laifin da wasu suka aikata kai ba za a ɗora maka wannan laifin ba. Wannan ayan mun riga mun yi bayani ta, ba sai mun ƙara dogon bayani a kanta ba. A kwana 2 da suka wuce mun yi bayanin ta kamar ta, wato babu bambanci da ita ɗin, kuma wato mun tsawaita bayani a kanta. Saboda haka ba sai mun yi dogon bayani ba. Kaɗan dai daga cikin fa'idodinta Mu maimaita a gurguje shine tana fa'idantar da cewa wato cewa lalle kowane mutum a ayyukan da ya aikata, wato shi za a kama shi da laifuffukansa marasa kyau. Wanda bai aikata ba, wato ba za a kama shi da laifinsa ba, kamar yadda Allah ya yi bayani, wala taziru waziratun wizra ukhra. Abu na gaba shine kuma aikin da mutum ya aikata na lada, wato su ne zai same su ranar tashin alkiyama. A duk da dai mun yi bayanin cewa akwai hadisi da suka fa'idantar da ceto, wato kaman idan mutum yana da yaro ya haddace Alkur'ani, muka yi bayanin zai iya ceton shi ranar tashin alkiyama idan shi bai haddan ba, haka mahaifiya. Sannan fa'ida na gaba da malamai suka yi bayani, kamar yadda muka yi bayanin a wancan ranar da muka karanta aya, shine kowane mutum wato dole zai dage damtse ya aikata ayyuka na alkhairi. Idan ba haka ba, wato ba zai yi alfahari da mahaifinsa ba ko kuma ‘yan uwa nasa. Idan mahaifinka kana ga salihi ne ko malami ne ko mai kuɗi ne ko mai mulki ne, ranar tashi alkiyama ba zai cece ka ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani a hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim, hadithin Abu Huraira: Man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Wato wanda aikinsa bai sa ya samu sahun gaba ba, to wato nasabarsa, tsatsansa ko ‘yan uwansa ko babansa, ko da malami ne, salihi ne, wato ba zai kawo masa taimako ba ranar tashin alkiyama. Aikin ka da za ka aikata shine zai cece ka ranar tashin alkiyama, shi zai sa ka samu mimbari, wato babban mimbari a aljanna, ko kuma ya sa ka kasance cikin wato as-sabiquna al-awwaluna a ranar tashi alkiyama. Saboda haka yana daga cikin jahilci mutum ya dinga alfahari da a nasabarsa, tsatso nasa, ya ce ai ni daga kabila kaza ne, ko ai mu gidanmu gidan ilimi ne muka tashi, ko gidan waliyai ne, ko gidan salihai ne, ko ai babana babban malami ne da, ko babban shehi ne, ko kuma ai babana babban mai kuɗi ne, babban mai mulki ne. Wannan duka shirme ne, wannan jahilci ne. Kuma shi yasa mawaƙi yake cewa: "Laysal fata man yaqulu kana abi, innamal fata man yaqulu ha ana za." Wato alfahari da dangantaka ko da gida ko da mahaifi ko makamancin haka, wannan baya amfanar da mutum wani abu ranar tashin alkiyama. Ka dage ka yi aiki, ka dage damtse ka yi aiki, shine abin da zai cece ka. Kamar yanzu kuɗi ne, kai ka je sai ka kwanta ka dinga tika bacci, kana cewa ai da mahaifina mai kuɗi ne. To kuɗinsa, idan kuɗin da gadon da ya ban maku ka cinye shi, to sai muga kuma ta ina za ka je ka samu abinci idan baka dage damtse ka je ka koyi sana'a ko ya kasance kana da source of incomes ba. To kaga a da ƙarshe yunwa za ta iya kashe mutum. Kai kana can kana alfahari da babanka mai kuɗi ne ko mai mulki ne ko mai kaza ne. Saboda haka wato alfahari da tsatso ko makamancin haka, wannan baya fa'idantar da mutum wani abu. Shine ya tsaya ya aikata aiki. Kamar Larabawa misali, yanzu wannan misali mutane da dama sai da suna ɗauka wai irin Makka da Madina wai babu ɗan wuta, saboda suna ganin ai su Larabawa ne, ko kuma ana aka saukar da me da Alkur'ani mai gira. Wannan kuskure ne. Kamar yadda ana akwai 'yan aljanna, akwai 'yan wuta, haka a Makka da Madina akwai 'yan aljanna, akwai 'yan wuta. An gane ko? Saboda kuskure da in kana ma yi ma mutum, kana kafa masa hujja da aya ko hadisi, sai ya kafa maka hujja da Makka, sai ce ai 'yan Makka sun yi kaza ko a Madina an yi kaza. Kaga wannan kuskure ne. 'Yan Makka ai su ma 'yan adam ne, su akwai jahilai, akwai masu ilimi a cikinsu, akwai malamai. Kamar yadda suke daidai haka suna kuskure. Ina fata an gane. Sannan Makka ko Madina ba masadirut tashri' ba ne, ba masadirut tashri' ba ne. Misali masadirut tashri' alqur'ani, as-sunna, al-ijma', al-qiyas muttafaq alaiha, wanda muke bayani. Sauran kuma wanda aka yi saɓani, ire-iren su masalihul mursala da shar'u man qablana da al-istihsan da su al-urfu da sauransu. Kun ga waɗannan duka masadir tashri' ne, amma wanda yake malamai ma'abota ilimi wato sun yi saɓani a ciki. Saboda haka yanzu misali daga cikin ababe wanda a harami ake na Makka ko Madina, amma kuma wasu malamai suna ganin ba rajihi ba ne. Misali tarawih, ana tarawih raka'o'i 20 da wani abu, ko ba haka ba, a harami Makka da Madina.
Amma wasu malamai a wannan fatawa suna rinjayar da raka'a 11 ko raka'a 13, kuma suna da dalilai masu ƙarfi. To saboda haka a alfahari da misali tsatso, mutum yana ganin shi balarabe ne ko makamanci haka, wannan ba zai tsamar da shi ba. Ka dage kai aiki, shine abin da zai cece ka ranar tashi alkiyama. Laysa alfata man yaqulu kana abi, innamal fata man yaqulu ha ana za. Ina fata wade. Na'am, karanta.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, haka ya zo cikin Sahihu Muslim. A cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Iman, babu sala. A cikin Sahihu Muslim ya zo a Kitabul Masajid, a babi na tahwilul qibla min al-Maqdis ila al-Ka'ba, a hadisi na 1173. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance a lokacin da ya hijira daga Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, ya samu wato watanni guda ɗaya har 16 ko 17, kamar yadda riwayar ta zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, wanda yana kallon Baitul Maqdisi a lokacin, yana kallon Baitul Maqdisi wato a yayin da yake sallah, shekara 1 da wata 4 kenan ko da wata 5. Ana nan ana nan sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗakar da shi ko abin da zai faru yayin da zai ba shi daman kallon wato Alka'aba wadda take Makkatul Mukarrama. Ita kuma Baitul Maqdisi tana arewa ne da Madinatul Munawwara. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga cikin damuwa sosai, ya kasance burinsa shine a sallolin da yake ya kasance yana kallon Ka'aba, saboda Ahlul kitabi lokacin suna masa gori a lokacin. A shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya bashi labarin cewa a lokacin da za a bashi umarnin ya kalli Ka'aba, to wawaye daga cikin mutane, wawaye, malamai ma'abuta tafsiri sun yi saɓani, wato su wane ne waɗannan wawayen? Zancen na farko shine Ahlul kitabi, wato Yahudawa da Kiristoci. A zance na biyu shine ahlu Makka, wato kafirai na Makka. Zance na uku shine al-Imamu Suddi rahmatullahi ta'ala alaihi, shine munafikai. Allah yake baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari cewa a lokacin da za mu baka umarnin ka kalle Ka'aba, waɗannan wawaye daga cikinsu wato za su zo su dinga yi maka buri, suna cewa ta ya za a yi ka zo ka kalli kuma Ka'aba? Suna cewa wato wannan kai ibadan da kake yi gaskiya ne, ko kai da kake cewa manzo ne, kai daga sai kai manzon ne, ko kuma kai wannan addinin daga Allah ne kyau, ta ya za a yau ka kalli wannan jiha, gobe ka kalli wannan jiha, jibi ka kalli wannan jiha? Abinda za su faɗa kenan. To tun kafin ma su faɗa, sai Allah subhanahu wata'ala ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam labarin haka, cewa idan ma sun faɗi haka ɗin kada ya razana, wato kada ya shiga cikin damuwa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya zo da sinun anan wadda ta zo a farkon fi'il mudari. Wannan sinun ɗin malaman luga na Larabci suna kiranta sin litanfis, wanda mun yi bayani tana fa'idantar da fa'idodi guda uku. Na farko shine wato nuna cewa al'amar zai afku, sannan cewa fa'ida na biyu, tabbas wannan al'amarin zai afku ɗin wanda babu kokonto akan afkuwansa. Fa'ida da na uku, kamar yadda al'allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahmatullahi ta'ala alaihi bayana haka tafsirinsa, kuma za ta afku fi aqrabi waqtin, wato a ƙaramin lokaci, saɓanin saufa wadda ita ma tana nuna cewa wannan al'amarin zai faru, amma ba wai aqrabi waqti ba.
Zai faru ne bayan wani lokaci. Shine bambancin saufa da kuma sinun littanfis, wanda Allah subhanahu wataala yayi amfani da ita a nan da waccan ayan da muka karanta kwana biyu da suka wuce, fasa yakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allah yake cewa sai yaqulu sufaha'u, lalle wawaye daga cikin mutane su ne. Idan aka ce nan as-sufaha jam'i ne na safi. Safi kuma shine mutumin da Allah bai masa baiwa ba na kyakkyawan hankali kamar sauran mutane, wato shi baya iya tasarrufi na abin da ya dace a rayuwansa, a dukiya ne, a menene, bai dai da cikakken hankali kamar sauran wato mutane gabaki ɗaya. Shine safi, wato mutumin da yake wawa haka. Ina fata wadih. As-sufaha'u jam'i ne, shi yasa Allah ya bayani haka can farkon cikin suratul nisa, wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, aw ta qira'a qiyaman, ja'ala Allahu lakum qiyaman lin-nas, wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. To saboda haka, amma as-sufaha'u a nan da ake nufi, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alai yayi ishara haka a cikin littafin sa al-Jami' li ahkam al-Qur'an al-Karim, shine wawaye ba wai ba su iya mallakan ko tafiyar da dukiyarsu ba, a'a, wawaye da ake nufi a nan shine wawaye ta ɓangaren hankali da kuma wato ibada. Amma inda zaka ba su dukiya, wato dukkan su wato khatirai ne, dangerous ne akan abin da ya shafi dukiya. Mutanen da za su faɗawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan zance na magana, ina fata ana tare da ni, ba wai sufaha ta ɓangaren wato iya tasarrufi ta ɓangaren dukiya ba da sha'anin rayuwarsu, a'a, wawaye da ake nufi shine ta ɓangaren kyakkyawan hankali da aqida sahihiya ingantacciya da kuma wato adalci ta ɓangaren abin da ya shafi hukunci, su ake nufi a nan. To shi yasa da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wawayen nan za su ce daga cikin mutane, za su ce maka ya Rasulullah, ya jakadan Allah, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, wai menene ya juyar da su daga wannan alqibla da suke kallo, wato daga Baitul Maqdisi. Baitul Maqdisi wato masallacin Qudus kenan, wanda yake a Filistin, wanda mun yi bayanin wannan masallacin, yana ɗaya daga cikin wato masallatai guda uku wanda hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayanin la tushaddu rihala illa fi thalathi masajid. Ya ambaci Masjidul Haram, wato masallacin nasa na Madinatul Munawwara da Haram wanda yake wato Makka, da kuma Masjidul Aqsa wanda yake Filistin. To wannan shine ake nufi a nan, wawayen za su ce daga cikin mutane, wai menene ya juyar da su daga kallon Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa da suke yi a da, yanzu kuma suka dawo suna kallon ina? Wato suna kallon Ka'aba. Waɗannan wato su Ahlul kitabi idan suka faɗi wannan zancen, za su ce ne, za su yi ce wai wannan mutumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dalilin da yasa yayi haka saboda al'amura sun fara cikurkuɗe masa ne. Wato gabaki ɗaya ma za su ce tunane ya fara me, ya fara wato cikurkuɗe masa. Abinda Yahudawa za su ce kenan. Shi yasa yau ku ga ya kalli nan, gobe ku ga ya kalli nan, jibi ku ga ya kalli wata jiha kuma. Su kuma kafiran Makka idan suka faɗi haka, abin da za su ce, wai me yasa wannan mutumin da ya ce mana shi annabi ne, yau ya dawo kuma yake kallon Ka'aba? Kai, ba mamaki alamomin mutuwa ne suka fara kama shi. Su kafiran Makka idan sun faɗi wannan zance haka za su ce, wato ba mamaki alamomi na menene, na mutuwa ne wato suka same shi, wato alaman ya kusa mutuwa ne, shi yasa yake aikata haka. Wasu ma daga ciki za su ce, to tun da kun ga da yana kallon Baitul Maqdis, ya dawo kuma yana kallon Ka'aba, to ku ƙyale shi. Yau da gobe ma wannan addinin namu wanda muka samu wato ubanninmu a kai, bauta ma gumakan nan, wannan mutumin yau da gobe zai dawo ya bi wannan addinin namu. Haka kafiran Makka za su ce, wato ku ƙyale shi, wai annabi kenan ba. Kun ga wawanci irin nasu. Wai za su ce yau da gobe tun da har ya dawo yana kallon Ka'aba, to yau da gobe ma zai ban ma addinin shi ya dawo addinin mu. Su kuma munafukai, su kuma da za su ce, ai dama muna faɗa maku, dama ba kan gaskiya yake ba. Su abin da za su dinga cewa kenan.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce to idan sun faɗa haka, ya Rasulullah, ya jakadan Allah, ga ansan da za ka ba su, ka ce musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib, wato mafitan rana da wata da taurari gabaki ɗaya wato na Allah subhanahu wataala ne. Wal maghrib, haka mafaɗar rana da wata da kuma taurari gabaki ɗaya na Allah subhanahu wataala ne. Abinda Allah yake nufi, wato gabas da yamma da kudu da arewa, waɗannan duka jihatul arba'a wato na Allah subhanahu wata'ala ne. Shi idan ya so sai ya ce ka kalli gabas ka bauta masa, idan ya so ya ce ka kalli yamma, idan ya so ya ce ka kalli kudu ko arewa. Wannan gabaki ɗaya duniyan mallakan wane ne? Mallaka Allah subhanahu wata'ala ne. Shine qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, kuma yana shiryar da wanda ya so wato hanya madaidaiciya, wato hanya tafarki madaidaici. Wato Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya dace. Malamai ma'abuta ilimin tafsiri wanda suka yi rubuce-rubuce akan tafsiri na ulumul Qur'an, ire-iren su al-Imam Zarkashi, su al-Imam Suyuti, da wanda ba su daɗe da rasuwa ba, ire-iren su Manna'ul Qattan a cikin mabahith nasu, da su Imamu As-Subhi, da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mun sha bayanin cewa sun yi bayanin hidaya ta kasu gida biyu: hidayatul tawfiq da hidayatul irshad. A nan hidayar da ake nufi ita ce hidayatu wato at-tawfiq, wadda hidayatu tawfiq biyadillah azza wa jalla, tana hannun Allah subhanahu wata'ala ne kacal. Shine yana shiryar da wanda ya so ya sanya sa tafarki madaidaici, wato riko da addinin musulunci da tauhidi da aqida salima sahiha, wannan yana hannun Allah subhanahu wata'ala ne kacal. Amma mai da'awa abin da ke hannunsa shine hidaya ta biyu din, wato hidayatul irshad. Duk inda Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ana nufin hidayatul irshad ne, hidaya ta irshad, ta da'awa, wato ta fadakarwa, ta wa'azi. Kai mai da'awa abin da ke hannunka shine wa'azi, amma ba za ka iya tankwasa mutum sai ya zo ya shiga addini ba, ba za ka yi haka ba. Tunda in ka je ka ce ma wani kafiri dole sai ya shiga aljanna, to ai yaƙi za ku yi kenan. Ina fata an gane. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. To saboda haka shine wanda yake shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, tafarki mai kakke, aqida ta tauhidi mai kyawu ga wanda ya so. Wato wannan yana ga Allah subhanahu wataala ne. Wasu daga cikin malamai ma'abuta ilimi sun ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya hijira daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara, a farko da malaman sira na tarihi suna kawo haka cewa a farko lokacin da yana kallon wato Ka'aba ne, yana kallon Ka'aba ya ɗau wani lokaci, sai aka ce ya kalli Baitul Maqdis. Bayan ya kalli Baitul Maqdisi, sai kuma daga baya aka ce wato gwargwadon wata 16 ɗin ko 17, sai aka ce ya dawo kuma ya kalli ina? Wato Ka'aba. Wannan abin da malamai na tarihi siyar wato suke yawaita wato hikayantowa kenan. Amma zancen farko shine malamai ma'abuta ilimi suka shirin jayarwa, kuma shine wato yafi ƙarfi. Saboda haka a lokacin da yake kallon Baitul Maqdis, kamar yadda muke bayani, wato Masjid al-Aqsa yana arewa ne da Madinatul Munawwara. Shi yasa hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata, wanda yazo cikin sahihaini, hadithin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa naga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato yana biyan buƙatarsa, ya baiwa alƙibla baya, kuma yana kallon wato mustaqbil ash-sham, yana kallon Sham, wato yana hikayantuwa kenan. Saboda haka idan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana kallon Baitul Maqdis, wato Masjid al-Aqsa, Ka'aba za ta kasance tana bayansa kenan, tana bayansa, kamar yadda wannan hadisi ya ƙarfafa wannan wato zance. Saboda haka malamai ma'abuta ilimi ƙarƙashin wannan aya sun fidda fa'idodi masu yawa. Kaɗan daga ciki, wannan ayan tana fa'idantar da cewa Allah subhanahu wata'ala masani ne wato ga dukkan komai tun kafin faruwan abu, haka bayan faruwansa, dukkan abin da ke faruwa a doron duniya wato Allah ya san shi, kuma tun kafin abu ya faru ya sani. Wannan raddi ne akan masu aqida ta alqadariya. Masu aqida ta alqadariya su suna cewa na
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Akwai Dr. Isa Yunus.
Na'am.
Malami, so yanzu yana gabatar da tafsir, harshen shi ya datse.
Subhanallah.
Wallahi an yi rushing shi zuwa nan biyu ka san nan layin mu ne.
Na'am.
So ana buƙatar an gama karatu a sashi addu'a.
Subhanallah, Allah ba shi lafiya. Allahu akbar.
Wallahi yanzu harshen shi ya datse.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai a sashi.
Eh, za mu yi addu'a sosai insha Allah ta'ala. Eh, za mu yi addu'a. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala raddi ne akan yan alƙadariya waɗanda suke ganin cewa Allah subhanahu wata'ala baya sana abu sai ya faru. To shi Allah allamul ghuyub ne, tun kafin abu ya faru ya san shi, haka bayan faruwan abu ya san shi. Kun ga anan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an bashi labarin abinda Yahudawa da Kiristoci da munafukai da kuma wato kafiran Makka za su faɗa. To shi yasa malamai suka ce wannan ayan abin da ya fi dacewa ma a ɗauke ta, wato a fasara ta da dukkan ɓangarori guda uku, wato kafirai da Yahuda da Kiristoci da kafiran Makka da munafukai sun faɗi wannan kalmar, wato sun faɗa irin wannan ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, saboda al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab, ka'ida wadda take sananniya a wajen malamai na tafsiri. Wato idan ya kasance an saukar da aya saboda wani dalili, sai ya kasance ma'ananta yana fa'idantar da gamewa, to a ɗauke ta a gamewan shi ya fi dacewa fiye da a killace ta akan wannan sababin ko wannan dalilin. Shi yasa malamai suka ce to duka wato za a ɗau ayan da dukkan wato umum ɗinta shi ya fi dacewa, ba wai akan Yahudawa ba kawai ko Kiristoci, hatta su ɗin wato sun faɗi zance mai makamancin haka, haka kafirai na Makka ɗin, haka su ma munafukai, a bisa wannan ƙa'ida al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. To kun ga Allah subhanahu wataala ya ba annabi labarin abin da za su faɗa kafin ya faru, sannan kuma bayan ya zo kuma ya faru. Kun ga wannan yana nuna mana cewa Allah subhanahu wataala masani ne tun kafin abu ya faru, haka bayan faruwan abu. Saboda haka wannan raddi ne akan yan alkadariya. Sannan fa'ida na biyu da malamai suka fidda shine wato duk labarin da Allah subhanahu wataala ya baiwa annabi labari a cikin Alkur'ani zai faru, kuma ya faru, hakika ya faru, tunda waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha. Fa'ida na uku da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan aya shine as-sufaha, wawaye da aka yi bayanin su anan. Su wane ne wawaye? Bayan ta'arifin su da muka yi definition, Allah ya mana ta'arifin su a ba ayan da ta gabaci wannan aya, wanda ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminal salihin. Mun yi bayanin kalmar safih a wancan aya. Saboda haka kuma kowane safih da Allah ya bayani a wancan da wannan din yana nuna wato duk wanda ya siffanta ɗaya daga cikin siffofin nan na wancan ayan ko wannan, yana nuna cewa yana akan bata, yana nuna cewa yana akan me? Bata. Wato wawa da ake nufi a nan shine wanda yake akan bata, kamar yadda muka yi bayani ɗazun. Fa'ida na uku da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan aya shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayan ya baiwa annabi labari tun kafin faruwan al'amari domin ya lallashi annabi wato da sahabbansa. Idan an zo ana faɗa masa waɗannan baƙaƙen maganganun, ana cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, suna cewa ai alaman mutuwa ne ta zo masa, ko kuma dama ba gaskiya yake ba addinin sa, da kafiran Makka da za su ringa cewa ai ku ƙyale shi, tunda kun ga bai ma da alqibla, yau ya kalli nan, jibi ya kalli nan, jiya ya kalli nan, to gobe ma zai dawo ya bauta ma addinin da muka samu iyayenmu suna bauta. Waɗannan baƙaƙen maganganun da za su dinga faɗa wa annabi, sai Allah yake lallashin annabi cewa yayi haƙuri, Akan kalmomin da zai ji wato daga kafirai da Yahudawa da Kiristoci da munafukai. Sannan fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan aya shine Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi labari wato kafin al'amarin ya faru, domin ya yi tattalin in sun faɗa mashi wannan magana menene zai masu raddi a kai. Sai Allah subhanahu wataala ya faɗa masa abin da replying ɗin da zai masu, wato raddi. Idan sun faɗa haka, ka ce masu qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Wannan kuma hikima ce cikin hikimar wato a uslubi na da'awa, kamar yadda ya faru a hadithin Mu'adh bin Jabal, wato hadithin Ibn Abbas wanda ya zo cikin Sahihaini, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman. Yaman ƙasa ce wadda take a lokacin akwai Larabawa da waɗanda suke ba Larabawa ba. Sai Annabi yake cewa Mu'adh bin Jabal: innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilay shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kasance kai zaka je wajen ahlul kitab, abu na farko idan ka je wurin su wanda zaka kira su zuwa gare shi shine kalma ta shahada. Sai abu na biyu shine idan sun karɓi musulunci, sai ka sanar da su arkanul Islam, tun daga wato salloli khamsu salawat da ba da zakka da sauransu. Kun ga a nan Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya baiwa wato Mu'adhu labari cewa idan ya je ga irin mutanen da zai same su, sannan idan ya je wurinsu ga abin da ya gamata ya faɗa. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin wato hikima ta da'awa. Shi yasa ga dukkan wani mutum mai da'awa, adda'iya, idan bai fahimci mutane ba ko al'adan wannan garin, to sai ya kasance zai dinga yin bankaura ne, ko kuma ya dinga samun matsala da shi da su waɗannan mutanen. Amma duk mutanen da zaka je ka musu nasiha ko wa'azi, ya gamata ka san menene ɗabi'unsu, menene al'adunsu, yaya suke da sauransu. Ta haka ne idan ka je za ka iya wa'azinka zai iya amfani, za su iya amfanuwa da wa'azinka. Misali, yanzu kai ka zo wajen mutane kana da'awa, misali Najeriya. Najeriya mafi yawanci ana riko da mazhabar Malikiya da wasu daga cikin wato a ƙasashe na Afirka. Kai kuma ka zo kai mazhabar ka Shafi'iyya ne ko Hanabila ko Abu Hanifa ko Hanafiya a misali. Kaga idan ka zo ka ce a ra'ayoyi na mazhabar Shafi'iyya ko Hanabila ko Hanafiya za ka dinga kawo musu, za ka iya dinga samun matsaloli da su, saboda shekaru da dama an gina su akan me? Mutanen Najeriya an gina su akan me? Wato mazhaba ta Malikiya. To idan ka zo wajen matsala wanda ƙila idan a mazhabar Malikiya ba shi ba ne rajihi, to ya kamata ka kawo abin da Malikiya suka ce, sannan sai ka yi comparative, wato ka yi muƙarana, ka ce Malikiya sun ce kaza, Hanabila sun ce kaza, Shafi'iya sun ce kaza, Hanafiya sun ce kaza, ahlul hadith ga abin da suka, amma abin da yake rajihi shine kaza. Idan ka zo ka kawo musu wani abu wanda baka ambato Malikiyan nan ba, za su ce da ke ka zo da sabon addini, ko ba ko sai ka zo da sabon musulunci. Shikenan sai ku yi ta faɗa kamar yadda ya ta faruwa a nan Najeriya. To saboda haka kun ga Annabi lokacin da zai tura Mu'adh bin Jabal, sai shi ma ya sanar da shi idan ka je ga irin mutanen da zaka je wurin su, to ga yanda ya gamata wato ka yi musu da'awa. Sai abu na gaba shine wannan aya tana nuna mana Allah subhanahu wataala mulkin sa gamamme ne, kamar yadda ya ce wato qul lillahi al-mashriq wal maghrib, mulkin duniya gabaki ɗaya tana ƙarƙashin Allah ne subhanahu wataala. Sannan ithbatu mashi'ati Allah ta'ala, wannan ayan tana nuna mana, tana tabbatar mana da mashi'a na Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, kuma ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kuma haka ayan nan tana fa'idantar da yabo ga wannan al'umma cewa ita wato tana akan hanya wadda take miƙaƙƙiya, wato yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kuma wannan addinin musulunci, kamar yadda muke bayani, Shine addini wanda yake wajaba wato kowane mutum wato ya bisa. Kuma dukkan annabawa wato dukkan sun mutu akan wannan aqida ne, wannan tafarki na addinin musulunci. Ina ga za mu tsaya nan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zamana karɓaɓɓe gare mu, ya sa ya zamana karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa wato ya gafarta mana. Muna tare da ɗan uwa a Sheikh Nura, wanda yake ya ziyarce mu, kuma kharriji ne shi ma na Jami'atul Madina, Jami'atul Islamiyya ta Madinatul Munawwara. Can ya karatu tun daga mataki na digiri har zuwa na masters, wanda yanzu yana PhD. A za mu so ya zo ya ɗan yi kalma ko da ɗaya ko biyu haka ta fa'ida kafin mu yi addu'a. Na'am, Sheikh Nur, faddal. Masu tambayoyi gobe insha Allah ta'ala za mu ansa. Hayyakum Allah. Allah Sheikh, marhaban bikum. Wa alaikum assalam. Jazakum Allah khaira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika na yi matuƙar farin ciki da samun damar halatta wannan masallaci mai albarka ta wannan unguwa mai albarka don sauraron tafsiri wanda ɗan uwa Sheikh Dr. Nasir yake gabatarwa a wannan masallaci. Hakika abin da nake so shine ya za a yi in ɗan janyo hankalinmu cikin lokaci kankani da ni da sauran masu saurare gaba ɗaya. Tabbas wannan wata mai albarka na Ramadan yana da matuƙar alaƙa da Alƙur'ani. Shi yasa za mu ga cewa malamai suna dukkan ƙoƙarin da suke don su ci gaba da ƙara nuna mahimmancin Alƙur'ani a cikin irin wannan wata. Mun sani cewa wannan aiki ne na magabata, yana daga cikin halayyar magabata tun a zamaninsu, a zamanin sahabbai, a zuwa salaf salih, tabi'a da tabi'in, wa'annan alƙurunin mufaddala da muke ji suna da matuƙar yin dukkan ƙoƙarin da za su yi su ga cewa sun ba Alƙur'ani lokacinsu, musamman a cikin irin wannan lokaci na Ramadan. Kamar yadda muka sani, tun daga shi kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda Jibrila ke zuwa su mudarasa Alƙur'ani a cikin watan Ramadan ko? Sannan kuma hadisi ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan watan shine ya kasance ya fi kowane wata yin kyauta, infaq fi sabilillahi, kamar yadda Alƙur'ani yake umarni da haka. To, abinda nake so in jawo hankalinmu shine yayin da Allah subhanahu wataala ya mana baiwa da falala ya raya mu muka riski Ramadan, to ya kamata mu ƙara nuna cewa tabbas Ramadan wata ne wanda yake da alaƙa da Alƙur'ani sosai. Musamman mun sani cewa Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin watan Ramadan aka sauke wannan Alƙur'ani ko? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Yana daga cikin kuma falalar wannan wata mai albarka. Sannan Allah ya gaya mana cewa ya sauke Alƙur'ani ne a cikin Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar wa ma adraka ma Lailatul Qadar. To haƙiƙa idan ban mance ba, yana daga cikin aikin salaf da aka samu cewa wasu ma sukan yi ma wasu alwada, taude, ban kwana haka idan watan Ramadan ya zo, kada mutum ya saba ganinka ya ga bai ganka ba, ya ɗauka cewa ko baka lafiya ko kai tafiya ne. Suna yin wada'i ga juna, mutum ya je ya ɓoye kanshi saboda Alƙur'ani, abin da ya shafi karanta shi, karanta shi kanshi Alƙur'anin, da kuma abin da ya shafi sanin ma'anar shi, tadabburin shi, kamar da yadda muka ga dakta suna ta ƙoƙari Kasance cewa me ba maki wannan tafsirin cikin Ramadan ake yin irin shi ko? Yawwa, za ka ko da ana yin tafsirai a masallatai da yawa, amma za ka ga na Ramadan daban ne ko? Kuma sannan yadda mutane ma suke samun dama su halarci tafsirin irin Ramadan na daban ne. To wannan ba karaman ƙoƙarin raya sunna bace ta magabata. An ce daga cikinsu sai ka samu wani ma yana karanta Alƙur'ani cikin dare guda, misali yini guda, daga yinin shi zuwa daren shi, wani ya karanta a cikin sallah, ya karanta ba a sallah ba, ya kasance ya yi khatma na Alƙur'ani saboda yadda suke nace ma Ƙur'ani. Wani kuma cikin kwana 3, wani kwana 10, ka gani ko? To saboda haka alaƙar watan Ramadan da Alƙur'ani alaƙa ce mai girma. To kaga daga ƙarshe abin da nake son kai zuwa gare shi ne, ya za a yi mutum ya yadda cewa mai irin wannan garaɓasa ta zo, sannan ya kasance cewa shi bai zo ya samu ya amfana ba. Da kwai Ramadan da yawa wanda Allah subhanahu wata'ala ila ya yi ka wuce kana raye, to amma kuma da kwai Ramadan ɗin da zai zo baka ciki. To Ramadan ɗin da ka yi kana raye shine za ka yi amfani ka samu dukkan wata garaɓasa da falala da cike cikin wannan watan na Ramadan kafin a zo Ramadan ɗin da za ka zamanto cewa baka. Don haka ina jawo hankalinmu sosai wurin dagewa halarta irin wannan karatu mai albarka. Wannan halarta da na yi kaina nemawa kawai, malam dai ya ce ya ji daɗi ne da na zo, amma kaina nemawa. Duk inda na je ana tafsiri, in na halarta to ni ne na je na saurari Alƙur'ani, ni ne za a ba ladai, kamar yadda kai ma da ka zo ka saurara kai ne za a ba ladai. Duk wanda ya zo ya saurari littafin Allah, ya tadabburin littafin Allah, to shi ne zai ƙaru. Ina fata an gane. Kuma wannan na ƙara bayyanar da shi'ar na addinin Musulunci. Yana daga cikin shi'ar na addinin Musulunci a ga cewa me, kamar yadda kiran sallah yake ciki ko, to haka Ramadan ya tsaya a samu malamai rabbaniyun ko suna tafsiri, suna fassara littafin Allah yadda ya kamata. Me yasa na ce malamai rabbaniyun? Ina nufi wanda suke sun san Alƙur'ani kuma sun san abin da Alƙur'ani ke nufi, ya zo da shi na irin kamar yadda muka ji ana fito da abubuwa kala-kala wanda ya shafi Alƙur'ani. Don ba kowa ne gaskiya ya halatta ya tafsirin Alƙur'ani ba, ba kowa ne ba. Da kwai in ban mancewa cikin wani karatu da Sheikh Jafar ya yi, in ban mancewa yana yin ishara akan wannan, ce cewa kasancewar watan Ramadan yana da alaƙa da Ƙur'ani, ba kuma kowa ne zai ɗau littafin Allah ya dinga mai hawan ƙawara ba, sai wanda ya tsaya ya koye shi kuma ya san abin da yake nufi, shine zai fito ce Allah ce. Domin duk lokacin da ka ce Allah ya ce, za ka yi magana kamar an baka biro ne, kana yin tauƙi, kana yin signing a matsayin Allah subhanahu wataala. Kaga dan haka ba kowa ne zai fito ya tafsiri ba. Kuma irin wannan tafsiran gaskiya ni ina jawo hankalinmu da mu dage mu ga cewa mun halarce su, saboda mun sani cewa malam hatta PhD din shi akan dai Alƙur'ani ne, tun daga digiri na farko, na biyu, har PhD. To kaga mutum ya tsaya ya bashi lokaci inda idan ya tashi ya magana, mu karan kanmu da mun je mun karatu daidai gwargwado da ba fannin muka karanta ba, muna ga cewa in muka zo muka saurara za mu amfana sosai da sosai. Ina fata an gane. To ina kiran yan uwa na wannan unguwar cewa ba ƙaramin alkhairi ne ya jo musu ba. Tabbas a fito a amfana sosai da sosai game da jin abin da Allah ke nufi da littafin shi da ya sauƙi. Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi, mu ma kuma Allah ya ba mu iko mu ta zuwa muna saurara, muna amfanuwa da abin da Allah subhanahu wataala ke nufi da Qur'ani, domin Alƙur'ani an saukar da shi ne don ya zama rayuwar mutane gaba ɗaya. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da aka tambaye ta menene ɗabi'un manzon Allah, mai ta ce? Alƙur'ani ta ce. Alƙur'ani kawai ta ce ta yi shiru. Ɗabi'un manzon Allah Alƙur'ani. To kaga ashe Alƙur'ani ba kawai matsala mu zo kawai mu karanta wajen sallah mu kauce ba. Muna da buƙatar mu san shi, mu san me Allah ke nufi, me ake nufi da kaza, kamar da yanda muke ta samun bayanai ga sunan da yawa a wajen Dakta, Allah ya saka mai da alkhairi. Ina ga ɗan abin da zan ce kenan.
Duk dai malam ya matsa ne, illa ba abin da ya kamata ya ce, duk yana ta faɗin abin da ya kamata. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. To na yi magana ko shikenan?
Dr. Nura, wannan tawadu'u ne, kaskantar da kai ne irin na manyan malamai. To kun san dama haka manyan malamai suke, za ga suna kaskantar da kansu kowane lokaci.